أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu, kasancewar watan azumin Ramadana yana karatowa, kuma akwai 'yan uwa da dama waɗanda suke fama da matsala ta gyambon ciki, wato ulcer, yasa muka ga ya dace mu fara kawo fa'idoji waɗanda insha Allahu za a magance wannan matsala tun kafin lokacin azumi ya zo. In dai kuma ulcer mutum ba ta munafunci ba ce, sai lokacin azumi take tashi. Insha Allahu in dai ulcer ce kai amfani da wannan fa'ida, za ka rabu da ita baki ɗaya da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan fa'ida tana da sauƙin haɗawa kuma tana da sauƙin amfani. Abubuwan da ake buƙata abubuwa guda biyu ne. Da farko za ka samo ganyen zogale ka shanya ya bushe, ka dake shi ya zama gari, ko kuma ka samo dakakken, yawwa, ka samo wanda yake a niƙe, wanda an riga an dake shi. Amma so samu dai ka samo ganyen ko da busasshe ne ka daka da kanka. Bayan an daka shi ya yi laushi sosai, za a ɗebe shi, za a haɗa da zuma sai a kwaɓa. Yawwa, za ka iya haɗa kaɗan, za ka iya haɗa da yawa, amma wajen kwaɓawar kar a haɗa shi ya yi kauri sosai ko ya yi ruwa sosai. Yawwa, daidai gwargwado haka, kar ya yi kauri da yawa kuma kar ya yi ruwa da yawa. Bayan an haɗa, to wannan shi mutum zai riƙa lasa kamar sau uku haka ko sau biyu a rana. Ɗan sa riƙa hannu haka ko cokali kana ɗiba kana sha haka. Mutum ya yi sati 2 yana amfani da shi, insha Allahu in dai ulcer ce, duk yanda take takura maka, in Allah ya yarda idan ka daure ka haɗa wannan fa'ida ka yi amfani da ita, za ka rabu da matsalar ulcer ka samu sauƙi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan yan uwa, kada a manta yana ana amfanuwa, ku yi like, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan insha Allahu bayani na gaba za mu kawo maganin sanyi wanda yake fitar da ƙuraje ko kuma mai sa ƙaiƙayin jiki lokacin da mutum ya yi wanka ko ya shiga rana. Insha Allahu za mu yi bayanin sa nan gaba kaɗan. Saboda haka kasance tare da wannan tasha ta mai albarka domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora su. Ga masu tambaya ko ƙarin bayani akan wannan fa'ida da muka bayar, za su iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.